Thunder Blowers Online TV.
Top Age on the
Thunder Blow.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na iya rohin da kai, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar kullum wannan muke ba 'yan siyasa dama domin tallata hajar su kuma su yi baje kolin hujjojinsu akan maudu'in da yake akan gaba. Manufa wannan shirin shine dai mu ba al'umma dama su fahimci hakikanin maudu'i wanda ake tattaunawa ko kuma wanda yake akan gaba. Muna cikin shirin nan ko kuma tirka-tirkar siyasa wadda ta jibanci sha'anin sabuwar siyasar nan da ta bullo a cikin jam'iyyar APC, wato siyasar wake da shinkafa. A abun mamaki, mafi akasari wadda aka sani, ku tsaya ba mu rekodin a studio to Allah. A kamar yadda akasin yadda mutane suka sani, a in aka yi maganar siyasar wake da shinkafa, mutane da suna ta'allaka ta ga Kanal 'yan Doto da kuma 'yan tashi tawaga waɗanda suka ɗauko wannan sabga kuma suka ci gaba da ririta ta a jihar Zamfara. To sai dai a abun mamaki, akwai ita wake da shinkafa nau'i daban wadda ta tsiru a garin Tsafe, wadda kuma wasu ne suka haddasa ta saboda wasu dalilai na siyasa wanda suke da su, wanda kuma suke ganin ya dace a ce sun hito da ita wannan sabgar kuma sun tallata ta domin samun nasara ko tasirin ta karamar hukumar mulki ta Tsafe. Suna da dalilansu, suna da hujjojinsu da kuma dalilin da yasa suke ja in ja ko kuma jayayya, ko kuma suka ga ya dace su kirkiro da wannan tsarin na wake da shinkafa a cikin tsarin siyasar APC ta karamar hukumar mulki ta Tsafe. A kwana 2 ko 3 da ya gabata, ɗaya daga cikin jigogi da muke da su na jam'iyyar APC a karamar hukumar mulki ta Tsafe, Bala Gago Tsafe, mun hira shi a nan wurin, kuma ya zargi cewa ita wannan wake da shinkafar da aka kirkira cikin jam'iyyar APC a karamar hukumar mulki ta Tsafe, waɗanda suka kirkire ta suna yi ne ƙarƙashin jagorancin wani jigo daga cikin jigogin da muke da su a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe. Asali ma kwamishina ne mai ci yanzu, Aliyu Abubakar MC Tsafe. A nashi zargi, Ali MC shi ya goyi bayan haddasa ita wannan tsarin na wake da shinkafa a Tsafe, kuma shi yake ɗaukan nauyinta, kuma in yau ya so a kashe ta ana iya kashe ta a ra'ayin shi. To amma dai shi al'amari ko yaushe zaka ga baka hana mutane kila su bayyanar da fahimtar su ko yadda suke kallon al'amura. Ya yiwu daidai ne, ya yiwu kuma kila akwai saɓani ga tunanin mutane. To a wannan ɗakin mun karɓi shugaban ita wannan ƙungiyar ta wake da shinkafa wadda ba ta Kanal Yandoto ba, wato Honorable Shehu Aliyu Tsahe, shi yake jagorantar wannan tahiyar ta wake da shinkafa, kuma yana nan tare da wasu daga cikin mambobin shi. Za mu yi tattaunawa a tsawon awa guda domin mu ji daga gare shi tarihin haddasuwar ita wannan siyasar ta wake da shinkafa a cikin siyasar APC a Tsafe, dalilansu, wanda suke ja in ja da shi ko kuma hamayya, ko kuma wanda suke ganin ya dace su hukunta shi da wannan tsari na wake da shinkafa, da kuma dalilansu, da kuma kila matakai waɗanda za a ɗauka na ganin cewa ko dai tahiyar ta ɗore ko kuma kila an yi sulhu domin ɗinkewar jam'iyyar APC wuri ɗaya. Muna maka barka da shigowa a wannan shiri karo na farko.
Barka dai, dakta.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan ja akalar wannan tattaunawa tare da abokiyar gabatarwa ta.
Saratu Muhammad.
Kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shirin. Bismillah.
Honorable, zan so kai mana sharhi akan asalin kafuwar wannan tafiya mai suna wake da shinkafa.
So alhamdulillahi, yau Allah ya kawo mu wannan gidan TV na Thunder Blowers domin mu gaya ma al'umma cewa dalilin kafo ƙungiyar wake da shinkafa. Ita wannan ƙungiyar wake da shinkafa a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, dalilin kafa ta shine mu matasa ne muka zauna mu ga ya kamata mu kawo tsarin canji na zaɓen shugabanni. Canji shine ya kamata a ce duk mutane su bar tsayawa suna cewa a'a, a bi jam'iyya guda sak. Mu ga bai kamata a matsayinmu na matasa ba, matsayinmu na masu ilimi, na matsayinmu na masu hankali, a ce a'a, yanzu tsari kullum muna a matsayinmu na matasa tun daga 99 zuwa yanzu kullum muna nan 'yan jam'iyyar ANPP har ta zama APC, ana cewa a tahi sak. Sai mu ga wannan tsari bai yi mun ba, because wannan tsari na tahiya sak ya cutar da al'umma da yawa, ya cutar da mu matasa, because matasa ma suna son su kai wani bagire, amma wannan tsari na tahiya sak ya hana matasa sun dunkushe suna nan wuri guda, babu wanda ke iya kaiwa wani wuri. Shi yasa mu kirkiro da wannan tsari na cewa to yanzu kam mu matasa muna son mu canza wannan tsari, ko mu nuna ma shugabanni cewa to ya kamata a dawo tsarin cewa a bi cancanta, a ɗauko wane ne ya cancanta, wane ne ya kamata a ba gurbi domin ya zama Ɗan takara. Shi yasa muka zo da wannan tsari, mu ce to mu kam mun baranta kanmu da wannan tahiya na APC SAC, don haka wake da shinkafa za mu yi.
To shi wannan na alamta cewa kun ba APC?
A'a, mu 'ya'yan jam'iyyar APC ne, kuma har gobe da jibi muna nan cikin jam'iyyar APC.
To amma mai sauran hira ga zai mamaki, kana APC kuma ka ce ka a zaɓi wani APC.
Kwarai da Ba wai mun ce gara a zaɓi wani ba.
Wannan bai zama double face ga A'a, ai in ka ci tsaya mana, in ka ce a fito da tsarin cancanta kuma kuna kalubalantar tsarin SAC, to dole akwai wanda kila cikin tsarin wanda aka tsaya ku kuna ganin kuna da jayayya ga cancanta shi.
Kwarai da gaske.
Kuma ƙarshen ta APC ya kai. So idan kuka ce abi cancanta, kuna gaya ma mutane suna ya ɗauko ɗan wata jam'iyya su ban ɗan jam'iyyar ku. To kuma wannan bai zama double face ba ga tsari na mutunta jam'iyyar da haka?
Kwarai da gaske. Ba wai mu abin da muka yarda da shi shine mun yarda da cewa mun tsaya mun natsu, muna tunanin cewa ya kamata a ce ita wannan jam'iyya ta ta tsaya ta yanka kallon shugabannin da ya kamata a ce an tsaida mun zaɓe su. Dan kuma mu muna kallon cewa har gobe akwai waɗanda jam'iyyar mu ta tsaida ta APC cewa ba su cancanta ba.
Amma dai ka san Akwai tsari na primary election.
Akwai jam'iyya.
Kuma ba a taɓa hana ma kowa ya hito.
Kwarai da gaske.
Amma a yana zuwa ɗauki kujerar ku ta Gusau Cahi, na san ai lokacin da ake da mutum ya kai biyar waɗanda suke da ƙuduri. Abu Dokta ni na san ya sai fam.
Kwarai da gaske.
Aliyu Abubakar Tsafe ya sai fam. Kuma ba wanda ya hana shi.
Kwarai da gaske.
Idan ka tsallako nan Gusau, Sanusi Rikiji ya sai fam.
Kwarai.
A ina ji wane ne kusan su biyar, amma dai su suka san matsayar da sun ka cimma aka kai ga tsaye da mutum guda. Daɗa matsayin nan ta an je ƙuri'a ce ya ci primaries ko consensus an kai. So tun da jam'iyya bata hana tsaye da wani ba, ina ganin ya kamata a ce kun bijiro da tsarin wake da shinkawa a level na primaries, in dai kuna da loyalty ga jam'iyya misali, saboda babu dan jam'iyyar da kason jam'iyya da hasara.
Haka ne.
So tunda akwai hurumin ku tsaye da wanda ya cancanta, to ina ganin babu inda ya kamata a ce kun bullo da tsarin wake da shinkafa irin a level na primary, ku hidda wanda bai cancanta ba, ku tsaye da wanda zai cancanta don ɗaya jam'iyyar ku ta samu nasara.
So alhamdulillah, dakta, kamar da kai wannan tambaya shine kowa mu al'ummar jihar Zamfara mun sani cewa tsarin da ya zo da shi mutane da yawa sun sai fom, amma sai tsarin ya bambanta a jihar Zamfara, shine tsarin sulhu da shugabanni suka yi.
To me illa sulhu?
A mu ba mu ga illar shi ba.
To kun kalubalanci sulhu in ba daidai bane?
A mu ba mu kalubalance sulhu ba, amma dai muna kallon cewa a ko da aka zo da tsarin cewa shugabanni sun yi sulhu, to don haka duk da kake dan jam'iyya, kana kallon dan jam'iyya, wannan tsarin fa ya zo da wasu tilasti ne gare su, ba wai don suna ra'ayin cewa Kwarai da gaske.
To. Ana tilas ga siyasa. In baka misali, 2015 Zannan Bungudu, duk jayar da aka yi har ga mahaifiyar shi an je ya jaya takara ya bari, ya ki bari, kuma ya shiga firamare cikin jam'iyyar ANPP kuma ya ci kujera tai, ko ba shi wa'annan shugabannin na jam'iyya kaso ba.
Haka ne.
Amma aka dage ko mutane suka jaye wanda suka ganin bai cancanta ba, suka ba Zanna ticket.
Haka.
Me yasa kun ga kalubalantar sulhu a matakin firamare?
Abin da Abin da yasa in kana wannan magana wancan lokaci, wancan lokaci Duk siyasa guda ce, amma dai an ba al'umma hoge wanda cewa dan takara ya to, Zanna ya to, wani ya to, kuma an kai ƙarshe firamare za.
A duk siyasa guda ce a lokacin.
Amma shi wannan tsari da ya zo fa na wannan lokaci, lokaci ne takaitacce ya zo wanda cikin sati guda Aka yi sulhu.
An kai me? A'a, tambaya ta kaka kauce mata.
Haka.
An ka daga fom, abinda sa ka ji ina tattaunawa muke yi domin mutane su fahimta.
Gaskiya ne.
Idan aka ce an hidda fom na sayawa, ban tunanin akwai wanda je sayan fom daga takarar state assembly zuwa gwamna a APC a iya sanin ka da nau wanda an ka ce ba a saya ba.
Gaskiya ne.
So idan kana da damar ka yi jayayya ba ka yi ba, so kana ganin daidai ne yanzu ka dawo a wagga gaba da jam'iyyar ka kason nasara, kai kuma ka ce akwai wanda bai cancanta ba a cikinta, bayan akwai hurumin ka yi disqualifying wanda bai cancanta ba, kuma a matakin da ya kamata kai ba kai ba?
So akwai ba bambancin da akwai shine wannan tsarin da muke da shi na jihar Zamfara, kowa ya san Zamfara tsari ne da muke kan delegate, delegate ki zaɓi. Den kuma delegate ɗin nan kowa ya sani ga tsarin gada ya taho ɓangare ne guda uku ko biyu zan ce, uku zuwa uku, ɓangaren mai girma tsohon gwamna da ɓangaren gwamna da ɓangaren Sanata Kabiru Garba Marafa. To ko mutanen nan su ne suka haɗu, kuma aka ce waɗannan 'yan shugabannin jam'iyya su ne za su tsaya su zaɓi mutum guda. Sannan kuma kowa ya sani ko kama wannan tsari biyayya ko ba kai mashi biyayya ba, wallahi ba za ka samu nasara ba. Ni ina ɗan takara. A lokacin nan ko a tsarin da muke To wace jayayya za ka yi?
Me yasa ka ce haka? Ka gwada jayat. Jawabin tambayki, Ta ukun nan tana da alaƙa da wannan sannan ita.
Honorable, me ya bambanta tsarin tafiyar ku da ta Kanal Yandoto?
Abin da ya bambance tsarin tafiyar mu da ta Kanal Yandoto, mu tsarin waken da wake da shinkafa da ke gare mu a ƙaramar hukumar mulkin Tsafe shine tsari wanda duk sati program muke yi. Muna tara al'umma kuma muna da tsare-tsare wanda mun yi shi tun daga matakin ƙaramar hukuma, muka yi shi zuwa ward, zuwa runwa.
To amma Kanal Yandoto na kira da shi a shugaban wake da shinkafa na jihar Zamfara.
Wannan Wannan ba mun yi musu ba.
To.
Amma Kanal Yandoto, mu tsarin mu da shi shine, shi yanzu Kanal Yandoto ya haito ya bayyana ma duniya cewa a zaɓi a matakin Central Zone a zaɓe ya kira. Mu kuma ba shine tsarin mu ba.
Bari za mu zo ga wannan. Kada yanzu ne akwai bambanci tsakanin tsarin ku da na Kanal Yandoto.
Akwai bambanci, akwai bambanci.
Ina gaskiyar zargin da Bala Gago ya ɗakin nan cewa Aliyu Abubakar Tsafe, tsohon shugaban ƙaramar hukuma kuma kwamishinan lahiya, shi ya goyi ko kuma shi ke ɗaukar nauyin haddasa wannan tsarin naku da kai Shehu Aliyu kake jagoranta?
Wannan magana ba ma tun kahin shi Gago ya zo ya wannan bayani, duk ƙaramar ko mulkin Tsafe da jihar Zamfara kowa abin da yake magana ke.
Ana zargin shi kwamishina.
Saboda zargin da ake yi, saboda ni nan da a shugaban ƙungiyar wake shinkafa, ni yaron Honorable Aliyu Abubakar MC ne, kuma tare nake da shi 100%. So kuma wallahi dakta nake ma wannan bayani, ni na zauna cikin dare na rubuta ƙungiyar wake da shinkafa ita za mu yi a wannan kaka zaɓe mai zuwa. Sai mutane na ga suna ta biyuwa da tun yi comment na 10 har ya kai 200. Sai nace to wannan abu zai yi tasiri. Ni ko sai na ci gaba da wannan ya kira ta waya, wannan ciyaman, wannan tsari ya kaɗa ko muna cikin shi. To sai mu ga ya kamata a ce ita wannan ƙungiya mu yi shi. Wallahi yadda mutane suka ganta ga duniya, haka Honorable Aliyu Abubakar MC ya ganta. To kuma in ma ka ce ita ƙungiyar wake da shinkafa Honorable Aliyu Abubakar MC ke sponsor ɗinta.
A ba ni ce ba fa.
A in ma mutane mai magana cewa Honorable Aliyu Abubakar MC ke sponsor ɗinta, mataimaki na wanda an mataimakin shugaban ƙungiyar wake da shinkafa ba yaron Honorable Aliyu Abubakar MC ba, yaron Koguna ne. Sakataren ƙungiyar wake da shinkafa ba yaron Aliyu Abubakar MC bane ba, yaron ciyaman, tsohon ciyaman party ne Kabiru Mande. Ciya lady wadda muke da ita ta ƙungiyar wake da shinkafa wadda ke aiki kullum, tun da nake siyasa gidan Honorable Aliyu Abubakar MC ban taba ganin ta ba. Kuma wallahi tallahi nake gaya ma wannan magana, Honorable Aliyu Abubakar MC bai taɓa ba mu naira ba kan ta yadda muke.
To amma Bala Gago nan in ka ji kalamai na ce yau in ya so ku batta za ku batta.
A'a.
Kana inkarin wannan?
Ƙwarai da gaske, ni yana inkarin wannan.
To bai isa gare ku ba?
Ni ya isa gare ni, amma bai isa ga saura ba. Yau idan Honorable Aliyu Abubakar MC zai kira ni, ina tabbatar maka da dakta, wannan harka da muka ɗauko yanzu, ko ni yanzu da a ciya mai, idan Honorable Aliyu Abubakar MC ya kira ni ya ce in bata, ba zan bata ba, domin na ga tasirin.
Ba za ka bata ba?
A ba zan bari ba.
To mu je, Hajiya.
Honorable, so yanzu zan so kai mana sharhi akan tsarin naku na
Ko kuma bari in jiwa mai wannan, idan ka ce ba Aliyu Abubakar MC ke ɗaukar nauyin wannan tahiyar taku ba, wa asal sponsor naku?
A mu ita wannan ƙungiya, kamar da ka gan mu matasa ne, akwai 'yan kasuwa, akwai especially ma 'yan kasuwa sun yawa. Alhamdulillah, wata rana kamar da shi Balaga goye bayani, akwai wanda ake cewa Abu Bello, tare yake da yawa, tare yake da shi Balagago.
Na san Abu
Muna mitin ya isko mu.
Mai gidan shi ne na siyasa.
Mai gidan shi ne kuma na siyasa. Muna mitin ya isko mu, ba mu wallahi ni ban kira shi ba, ko mu san wanda ya kira shi ba, amma ya isko mu, ya shigo kuma ya ga tarin mutanen da ke cikin matasa, ya ga abin ya burge shi, muka yi mai bayani kuma ya ji daɗi, ya ce to ga gudunmawa ta naira 50,000 ya ba matasa a sharuwa. Kaga to shi Bala, shi Abu Bello yaron MC ne?
Ba yaron MC.
Kaga ba yaron MC bane ba. To don haka wannan ƙungiya muke sponsor ɗinta. In muka haɗa wannan 50,000 ma da ya bamu, ita ce ƙungiyar dakta inda take tasiri. Duk kiran da muke ma al'umma, wallahi hatta fiye wata bamu ba mutane, amma matasa su Shahada ce kawai.
Shahada ce irin ta siyasa.
Wallahi wani in ya zo sai ya ce kai shi akwai yanzu nan da za mu zo wannan gidan talabijin naka mai hira, wallahi tallahi mutum biyu ya ɗauko kuɗin nan ya ce a je shi su sun ɗauki nauyi a biya a yi shi, kuma yan ƙungiya ne, wasu ma ko uban gida ma ba su da shi.
Kawai dai suna APC ne.
Su Kawai suna ra'ayi ne, wannan ra'ayi ya zo masu, Allah ya sa ra'ayi ya zo da na al'umma, suna bayanin cewa su wane ne za su riƙa musu ce abi cancanta, don cancanta ake nema Zamfara.
To mu je.
Yanzu zan so kai mana sharhi akan tsarin naku a template na cancanta.
Yawwa, tsarin namu
In ka bari in yi raida ga abin da yanzu in ka tafi masu yin ta a zone ɗin Mahora, zaka ga har billboard sun yi.
Haka.
Ina ji in ba da recently da an ka ce an cire shi ba.
Haka.
Su zaka ga nasu alƙalun yadda sun ka aza su.
Haka.
Na abin da suka ɗauka shi a daidai. Ku ya naku tsarin yake a Tsahe?
Yawa, mu tsarin mu a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, abin da muke so, waɗannan 'yan takara da muke kira tun daga sanata zuwa ɗan majalisar tarayya Gusau da Tsafe, a matsayin mu Tsafe muke, zuwa 'yan majalisar jiha da muke da su guda biyu, tsarin da muke so shi Yawa, ai Yau tun daga shugaban ƙasa zuwa ƙasa.
Ka faro min da shugaban ƙasa zuwa ƙasa. A misali ne. Template ɗin ku za ku hidda mana, eh.
Yes, amma mu ƙungiyar tamu, shi yasa nace maka ta bambanta da ta Kanar 'yan Doto.
Go ahead. Mai kallon hira ga zai so ya san ya template ɗin ku.
Yawa, mun yanke shawara, mun yarda cewa domin duk 'ya'yan jam'iyyar APC ne, mun yarda cewa za mu goya ma Ahmad Bola Tinubu ɗan takarar shugaban ƙasa.
Dan takarar shugaban ƙasa. To.
Haka za mu goya mai girma gwamna baya, amma daga mataki wannan na sanata zuwa ƙasa, to shi muke kira a bi cancanta.
Matawalle. To yanzu mu ɗauki ɗan takarar sanatan ku na Central.
Haka.
Ku a ra'ayinku wace alƙibla kun ka dosa? Kuna da 'yan takara biyu duk cikin ƙaramar hukumar mulki da Tsahe.
Haka.
Ikira ɗan Tsahe ne, Marafa ɗan Tsahe ne. Sannan kuna magana a bi cancanta. To za mu so mu ji idan wace alƙibla kun ka ɗauka, mai gabas ce ko yamma?
To shi abban ga ya gabas ko yamma.
A ka ce daga sanata zuwa ƙasa a bi cancanta.
Eh.
To me kun ka fuskanta?
Abinda muka fuskanta shi ne, in muna magana kan a sanata, yes, cancantar da muke kira shi ne, mutane al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe su diba, wannan sanata ne ya yi sanata shekara 8, wannan tsohon ciyaman ne, ya yi ciyaman, tsohon minista.
A sanata yanzu muke Tsohon minista.
To sai mutane su kalla, su kalla, su auna, shi cikin su wane ne ya cancanta.
Cancanta in terms of qualification ko in terms of muhimmanci ga al'umma?
Mahimmanci da sanin mahimmancin ɗan adam da kyautata mutane da nemo ayyuka, domin ita cancanta, in ana magana cancanta, ba ka ɗauka hoge guda ka ce mutu ya cancanta.
Shi yasa nan bai bambanci bambance.
Yau ba mu ɗauki hoge guda muka ce cancanta ba. Kamar yanzu in ka ɗauko hogen da wasu ke kira, a'a, akwai ɗanta, akwai wani wanda ya yi ciyaman ko ya yi sanata ko ya ɗauki mutum aiki nawa, duka mutanen tun da muke mu muna yara, Honorable ya kira Aliyu Belbesi ya yi ciyaman na ƙaramar hukumar mulkin Tsafe, amma muna iya ba da shaidun, yes, shi ma akwai mutanen da ya ɗauka aiki.
To tsaya.
Haka.
Tsaya nan, yanzu bari mu ɗauki Marafa mu aza shi ga faifai, ka muna analysis, sannan mu ɗauko ya kira.
Haka.
Daga ƙarshe ko baka yi hukunci ba, sai mu mai kallo shi yana iya judging sentiment ɗinka based on bayanin da ka yi. Yanzu ɗauki Marafa, idan aka ce yau ga mutumin Tsafe, wani irin tasiri kake ganin Marafa yana da shi ga mutumin Tsahe wanda ya cancanci jiwa mai ƙuri'a, la'akari da cewa aƙalla ya tafi sanata so biyu kuma da mandate ɗin mutanen Tsahe ciki?
Haka.
Ina so ka azame shi haƙiƙa ne, ka ba mu analysis ɗin shi with objectivity, bisa adalci.
Haka.
Me ya tasirin shi?
To alhamdulillahi, to tsakani da Allah, yanzu tasirin Sanata Kabiru Garba Marafa a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe ya ragu sosai.
A'a, ba ina ji baka fahimci tambaya ta ba. Wakilcin da muku shekara 8 zuwa yanzu, in za a aza shi ga ma'auni kuma a mai hukunci na a zaɓe ko ka a sake zaɓe ne, me a tasirin da zaka cewa yayi na a aza shi ga ma'auni a hukunta shi?
So tasirin lallai Sanata Kabiru Garba Marafa lokacin da ya sanata ya yi abubuwa da yawa, wannan mun sani, amma dai
Kamar me da me? Iya sanin ka.
Kamar ya ɗauki mutane aiki, wannan kowa Ya samu ma 'yan Tsafe aiki, ya yi wasu ayyuka.
Ya samu ma da 'yan Tsafe.
Ni nan na yi zama gidan shi, akwai ayyukan da ni ke zuwa in ɗauko su in nuna ma duniya cewa Sanata Kabiru Garba Marafa ya yi su. To amma a ƙungiyar wake da shinkafa
Kuma a wannan karon in za ka yi adalci, kai ka gamsu wakilcin shi ya yi iya abin da ya kamata yi?
A Ƙwarai da gaske, ya yi iya abin da ya kamata.
To dawo a zamana ya kira ga ma'auni, ya yi chairman, ya yi minister na Federal Republic, communication for that matter. Shi kuma a zamuna shi ga tasirin shi bisa ma'auni.
Yawa, Honorable ya Honorable Ikira Aliyu Bilbis shi kanshi a lokacin da ya, especially lokacin da ya ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, ya yi ayyuka.
Da amfanar da yawa mutanen
Babu ward 11 wadda ke gare mu a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe wadda Ikira bai jiho aikin shi ba. In ka je wani ƙauye za ka isko ya rijiya, ya yi asibitota manya. Kuma Honorable Ikira Aliyu Bilbis lokacin da yana sanata ko yana aiki a Abuja ko yana minista kai, akwai da yawa mutanen da ya ɗauka aiki.
Yana minista ne,
Shi kan ya ɗauki mutane aiki, ko mu mun san da wannan, 'yan wasu ba sani, mu mun sani ya ɗauki mutane aiki.
To yanzu ga ku da ɗan takarar sanata biyu.
Me kuke son jama'a Tsafe su yi?
Abin da muke son jama'a ƙaramar hukumar mulkin Tsafe su yi, su tsaya su kalli waɗannan 'yan takara guda biyu, su aza su kan ma'auni tsakanin Sanata Kabiru Garba Marafa da Honorable Ikira Aliyu Bilbis, su auna wane ne ya cancanta tsakaninsu. Mu abin da muke so kenan. Wane ne ya cancanta tsakaninsu? Mutane su tsaya su yi adalci, sai su zama kansu mahita.
Amma ku dai ba ku zaɓa musu ko guda ba.
A mu ba mu zaɓa ba.
To mu dawo House of Reps.
Haka.
Kuna da Sanusi Garba da Kiji.
Haka.
Kuma wancan ɗan ɓangaren kuna ɗan majalisa mai ci yanzu, Kabiru Amadu.
Haka.
Su kuma ga wani ma'auni kuka aza su?
Ai ba biyu za ka aza ba, akwai NNPP suna da 'yan takara, akwai YPP, akwai NRM.
Ok, sorry, akwai ina zuwa, akwai wannan aboki na Imran Tsafe na YPP, na san akwai shi mai Sudan NNPP, Sabitu shi NRM ko?
Haka, haka. Akwai Mai Sudan, akwai Dr. Sabitu Magaji. Eh, haka.
So a zamanin su ga ma'auni.
Yau to in ka aza waɗannan mutanen, mu yanzu al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, idan muka aza waɗannan mutane a ma'auni na cancanta, to nan ma ai nan babban matsala take, because waɗannan in ka yanzu sai ka ɗauko Mai Sudan, akwai abubuwa da yayi a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe wanda ya cancanci ka kalle shi, ka diba mashi, domin duk wata harka addini Mai Sudan yana taimako al'umma.
Na Tsafe ya sanin ka.
Na Tsafi ya iya sani na.
To
Ka ɗauko Dr. Sabitu Magaji, yanzu matasa waɗanda wannan ko ma'aikaci ne wa likita ne, wannan matar shi ta haihu, wannan yana lalurar gida, wannan yana lalurar ne, kullum cikin ba taimako yake.
na sani, na yi aiki da shi Gumi,
To wannan shi ba a magana, shi kanan mu ne, shi Imrana, shi kanan mu ne.
shi Imran.
To kaga matashi ne shi, ba har yanzu ba wani aiki yake ba, bai taɓa riƙa wata kujera ba. To kaga shi ma za mu kalle shi a idan ma'auni. To shi yasa muke so al'ummar ƙaramar hukumar ta Tsafe ta kalli waɗannan mutane yan takara tamu da ke guda biyar, su kalli shin wane ne ya cancanta.
Amma ku a ƙungiyance ba ku yi recommending ko guda ba.
A har yanzu ba mu yi ba.
To ba kai magana na PDP ba, Ahmadu Mai Palace, ba kai magana na APC nako ba, Rikiji, sai kai magana yan Tsafe kawai.
A Kabiru shi ne a ba wai magana, wai kana magana cewa ba ka magana cewa a dan Tsafe kawai za ka ɗauko ɗan Gusau, tunda duk wuri guda yake wakilta.
A misali magana na tuna ma ne ai, na tuna ma ne wayan ga mejo jam'iyyun biyu ba kai magana ɗan takararsu ba.
Yawa, to yanzu za ka ɗauko a wani Sunusi Gabar Kici, ya yi speaker, ya yi abubuwa mu mun sani. Kuma Sunusi Gabar Kici mutum ne wanda yana mutunta mutane, yana mutunta al'umma, ya san darajar manya. So kaga za ka aza shi kan ma'auni na cewa shi kan shi mutane za su tsaya su kalli cewa ya waɗannan ya yake cikin waɗannan jerin mutane, mutane su kalli cancanta shi. Haka Kabiru, Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, za su kalli yanzu ɗan majalisa ne, shi ke wakiltar mu yanzu.
Shi ka wakilta ku. To
Sannan lalle lalle kowa ya san lokacin da ya fara a shekarun shi na farko, hatta yara kawo shi zaka isko Kabiru Ahmadu ya ba su gudunmuwa na wanki, zaka isko masu guga Kabiru Ahmadu ya ba su gudunmuwa na duwatsun guga. Zaka ɗauko mu yanzu akwai abokanmu da yawa waɗanda ba ya ba motoci, ya yi abubuwa da yawa a ƙaramar hukumar mulkin Tsafe. To shi ya sa har yanzu ita ƙungiyar wake da shinkafa ta ƙaramar hukumar mulkin Tsafe a matsayin ɓangaren rep, su ba mu kai ƙarshe cewa ba, don kuwa kamar da yake ba bayani, dole da ƙarshe ita ƙungiyar wake shinkafa za ta tsaya ta kalli yawa.
kakka da mu zan zo wurin mu ta yanzu mu ɗauki 'yan majalisun ku na jiha, mu ɗauki deputy speaker da sauran masu jayayya da shi a matakin Tsafe ta Gabas.
Haka, haka.
Shi ya kuka kallon su?
To nan kam akwai abubuwa da yawa, because mutane za su kalli cewa wannan deputy speaker ne, sannan ɗan ƙaramar hukumar mulki Tsafe ne, ko da yake yankin Tsafe ta Gabas yake, a yankin yan kudu.
Eh, kamar waɗanne iri? Ga shi wanga na PDP wannan me yake suna?
Sannan muna da yan takara da yawa, akwai malam, akwai Mazawaci.
Maza Bello Mazawaji.
Yawa, to shi ne za muke son al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Tsafe su kalli wannan mutumin da ya zo yake wakilta al'umma, sannan da wannan mai takara, akwai ma 'yan sauran 'yan takara NNPP da sauran jam'iyyu duka a ƙaramar hukumar mulkin Tsafe suke. Su waɗannan kam mutanen ƙaramar hukumar mulkin Tsafe nan take za su yanke su ga wane ne ya cancanta.
To yanzu honorable, bari in katse kana duk wanga jam'in da kai yanzu kana nuhin ka ce min ita wagga tahiya kun asasa ta, kuma har yanzu ku ga ido ba ku da alƙalumman da za ku ce ga wanda ya cancanta kuma ga dalilan ku da yasa kuka gani.
Haka.
In dai kuna magana cewa daga matakin sanata zuwa assembly ta jiha a bi cancanta, to ya kamata ku a ce kuna dalilan da yasa kun ka ƙi ba da shawara a sak, kuma ga illa kowane, kuma kila out of many Ga waɗanda kuke ganin ya kamata a ce su an ka zaɓa.
Ita ƙungiyar wake da shinkafa dole za ta kai lokacin da za ta kai ƙarshe cewa tana goya mu wani baya. Dole ne za a kai wannan Ba yanzu ba, sai nan gaba.
Amma yaushe? A sai nan gaba, ai February za a zaɓe, muna January.
Zuwa daga nan zuwa February, insha Allahu, daga nan zuwa daga 1 ga watan February zuwa 15, ƙungiyar wake shinkafa za ta yanke shawarar cewa wannan wani ya cancanta a zaɓe shi.
To baka tsoro yanzu To baka tsoron bisa wanga foundation naku 'yan takarar ga maybe su neme ku su yi inducing ɗinku don ku yi qualifying ɗinsu, tunda za ku hito da wanda ya qualify?
Ai
A yanzu kamar kila ka baza haja ce kasuwa.
Ba ai haja Haja mu dakta da muka baza kasuwa, muna ba wai baza ta muka yi muna neman mai si.
Kana bi dan mai sayi.
Abinda muka zauna ƙungiyar wake shinkafa take kira.
Ka fahimci tambaya ta.
Na fahimci tambayar ka, na fahimci
Ka kauce mata. Yanzu wagga tallar da kai kamar haja ce kasuwa ana bi dan mai sayi. Ina zuwa.
Yanzu haka
Yanzu in kace har yanzu ba ku kai ƙarshe ba, to baka tunanin in takarar gwamba za su bi ku don a kai ƙarshe ga mukamansu?
Ai an fara bi.
A an fara me?
Akwai waɗanda ke kiran mu.
Suna cikin takarar?
Ƙwarai da gaske.
An zo wurin Yanzu baka tunanin ita jam'iyyar APC ta zargi cewa ana son a yi amfani da ku ne domin a kawo mata jakkar baya ga samun nasara?
Suna kiran. Wallahi babu wanda ba muna ba mu son ba mu son jam'iyyar APC na dole a yi wannan zargin.
A zargi ba ku tunanin a zargi.
A ba mu son jam'iyyar APC ta zarge mu kan wannan, because wannan ra'ayi ne na matasa wanda akalla yanzu mun kai zuwa mutum 6,000.
Duk ba mu da ja da wannan. Akwai ɗan jam'iyyar da ka son a ce jam'iyyar ta faɗi?
Babu.
To me yasa ba ku tunanin ba a fata in Allah kawo wata matsala a zargi ku ummul haba'isin haddasa a matsalar?
To wannan ko duk abin da za ka yi dole sai wani ya zarge ka. Mun san za a zarge mu da wannan, kuma mu a tsarin da muka ɗauko na wannan abin cancanta, wallahi ba mu tsoron duk wanda zai zarge mu, ba mu shakku.
Kuma kai yanzu baka jin komai in jam'iyyar ka ta faɗi?
A wallahi ban ji a wannan tsarin.
To ai ko akwai spirit na soyayyar jam'iyya cikin ka?
Tsakanina da Allah, Tsakanina da Allah da Annabi, wannan magana da nake gaya maka, mu ƴaƴan jam'iyyar APC ne kuma 100% kuma tsakaninmu da Allah muke tahiya.
To ai in ka dibi fa philosophy Sardauna, Allah ya ji kanshi, dan jam'iyya fa riba ya kason jam'iyya ta samu ba hasara ba. So amma in your own case kana magana yau ko wani dan jam'iyyar ka ya rasa baka jin komai, to za a ce baka da spirit na party a cikin jikinka.
Abu da ke faruwa dakta, ita wannan ƙungiya, ita 'ya'yan jam'iyyar APC su ma ya kamata a ce in credit ne sun babu.
A'a, na jawo musu hasara?
Ba jawo asara ba.
To.
Because muna da 'yan takara yanzu mun yi magana cancanta, sai ka kalli kai ɗan takarar nan tun daga sanata har zuwa ɗan majalisar tarayya har zuwa na jiha, sai ka kalli a'a ina ne nake da kuskure domin in gyara. Mu abin da muke so kenan, ina ɗan jam'iyyar APC mu muka san abin da ina zuwa dakta, ina zuwa dakta, mu muka san abin da halin da ake ciki a karamar hukumar mulkin Tsafe, don Tsafe muke zo ne.
To amma gyaran
Ita wannan yanzu mu da muka yi to muka ce a yi wake da shinkafa, mu muka bayyana wa wallahi tallahi wake da shinkafa tana nan tana gogoye gidajen mutane, gidajen manya, gidajen shugabannin jam'iyyar APC na karamar hukumar mulkin Tsafe. Hitowa abba a yi a magana, amma wannan abu da muka hito da shi, shi zai sa jam'iyyar APC ta ankare ta nemi ko ku 'yan takarar su ankare ina matsalar mu take su gyara.
A to wani gyara za a yi ga ɗan takarar da tsaye da shi kuma kai ka ce bai cancanta ba ka a zaɓe shi saboda a tsaya mana, a'a mu na ayin kace abi cancanta to ba kai qualify mutum ba automatically.
Haka.
Yanzu ai ka ce kana Tinubu, kana Matawalle, automatically ka qualify din su bisa duk ma'aunin da ka aza su.
Haka. Haka ne. Haka.
Now wa'yan ga da kace abi cancanta to baka ba su qualification ba directly. So now idan kace haka, to wani gyara yanzu dan takarar da asaman siradi ƙasa kwana 40 a zaɓe shi zai iya yi ya canza dimension na siyasa?
Yau to gyaran da muke tunanin su waɗannan 'yan takarar jam'iyyar APC su yi shine su taho ko su nemi wannan ƙungiya ta wake da shinkafa, especially inda take zamanta, don wuri ne duk sati wuri ne muke kama Idan suka neme mu shine mu abin da muke so su taho kamar yadda muke da al'umma tun daga matakin mazaɓa zuwa runhuna, su taho kamar yadda ake ganin cewa ko al'umma suke ganin cewa a'a mutanen nan har yanzu lallai ba su cancanta ba kuma 'ya'yan jam'iyyar APC ne, su zo su isko mu, mu zauna da su, su bayyana ma a duniya cewa idan Allah ya ba su wannan mulki wannan karon ga abin da za su yi ma al'umma.
In sun ka neme ku sai a yi me? Shi ɗaya kuka son su.
Mu abin da muke so kenan.
Mu je hajja.
Honorable, yanzu idan aka ce Sanata Marafa ya neme ku domin a yi sulhu, za ku aminta domin a kai ƙarshen wannan ja'in ja da kuke yi?
To wannan kuma wannan kuma ai yanzu Hajiya, idan kika wannan tambaya kika mai, in kika ce Sanata Kabiru Garba Marafa ya neme mu, kamar da shi, kamar kina nufin ko mutane na tunanin a da shi muke.
Tunda dai ana ganin dai
Mu ba abin da muke yi.
To ai ya wada cikin siraɗin ku aka to irin naku siraɗin da kun ka gita na siyasa.
Yes, ya haɗa cikin sira, ya haɗa cikin sira cikin shi cikin ma yake tsundum, ciki yake tsundum.
To yanzu mu kaddara.
Amma idan Sanata Kabiru Garba Marafa zai neme mu, lallai za mu ji daɗin neman shi kuma za mu saurare shi. Amma abin da muke so da shi shine ya zo. Mu yanzu tsarin da mu matasa mu ɗauko shi ne Sanata Kabiru Garba Marafa ya zo ya ma al'umma bayani, idan Allah ya ba shi dama, ga abin da zai ma al'umma na ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, kamar yadda wasu ke ganin kuskuren da don akwai abu da zaka aza mutum kai kana ganin shi gashi inda ya kuskure, kuma kila shi rashin sanin shi ne, rashin baka san shi ba shi yasa kake ganin kuskuren nan nashi. To wannan zuwan da zai yi ya same mu shine zai nuna ma duniya cewa a'a, wani abun da nake zargin yanzu hajiya, abun da ake ma Sanata Kabiru Garba Marafa, especially karamar hukumar mulki ta Tsafe, zargi cewa gaba ɗaya totally shi bai son yan karamar hukumar mulki ta Tsafe. Wasu abun da suke zargi kenan. Mu ba mu zargin haka, amma da yawa abun da suke zargi kenan. Kuma wannan kiran da ƙungiya, idan ya nemi ƙungiyar wake shinkafa, idan zaman da za mu da shi, shi zai wanke shi cewa a'a, abun da mutane ke tunani cewa Sanata Kabiru Garba Marafa yake ba haka ba ne ba, kuma wannan ƙungiya ta taimake shi. To kaga mu iyakar zaman da muke so mu yi da shi, in ma ya neme mu, iyakar zaman za mu yi da shi kenan. Duniya, ƙungiyar wake shinkafa kam mun kai ƙarshe, babu wanda muke iya ruhe ɗaki da shi mu zanta da shi wanda duniya bata sani ba. Duk abin da za mu yi sai duniya ta sani. Muna da visiting book wanda ke gare mu. Idan ɗan takara ya zo, za mu zauna da kai. Idan Allah ya baka, menene za ka riƙe matasan, menene za ka riƙe uwayen, menene za ka riƙe matan mu, menene za ka riƙe al'umma cewa ga abin da za ka yi masu, ga ci gaba da za ka kawo mu, kuma yana nan already.
Wato yanzu
Idan Allah ya kai ka tahi, idan ka wuce kan wannan, idan ma ka tsallake kan wannan bagira, in lokaci ya zo, ƙungiya za ta iya taro ta bayyana mu, koko ta zo irin nan da duniya ke kallo ta ce to lokacin da wa mu goya mu wani baya, ga alƙawarin da muka yi da shi, ga abin da ya ce zai ma al'umma, kuma ya saba.
so
Don haka al'umma ku ƙaurace mu wannan mutumin, bai da amana, ba zai yi abin da ya ce alƙawarin da ya ce zai ba.
to yanzu dai in na lura ga sharhin da kake yi, Hajja Kuba mai wahalar sai bace, domin ba wai duk waɗanga mutanen da kuke ce ma cancanta ba don ba su cancanta ba, a kila akwai wani abu da ya kamata su zo su yi na barranta wanda ba su yi ba, shi yasa kuka aza su ga sikeli na rashin cewa mutane su auna ga nasu ma'auni su musu hukunci.
Ƙwarai. Yawwa.
To yanzu waɗanne wace makoma kake kallon ma siyasar APC a Tsafe? Wa mutane dai suna ganin cewa ku mutanen Tsafe dai kun ƙi bari APC ta zauna lahiya, kuma duk inda rikicin ga yake ya fara kuma ya ƙare tsakanin Tsafe zuwa Gusau.
Haka.
Wasu ƙananan hukumomin nan ai akwai mutane masu ƙorafi, amma dai ba su buɗe ma ko kuma ba su kwance ma APC nan zane kasuwa ba.
Haka ne.
Amma dai duk inda ka ji ta zauniya ta siyasa, Tsafe ce zuwa ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. To wace makoma yanzu kuke kallon ma APC da ire-iren wannan Kanal Endoto matsala wake da shinkafa, ga kai yanzu Shehu Aliya wake da shinkafa, so me yasa wai Tsafe?
Tsakanin waken shinkafa, ƙwarai. To tsakanin da Allah kan jam'iyyar APC, especially ƙaramar hukumar mulkin Tsafe, akwai matsala babba. Akwai matsala babba idan ma shugabanni ko al'umma ba su gaya ma shugabanni ga halin da ƙaramar hukumar mulkin Tsafe take. Mu matasa mun yadda cewa za mu hito mu gaya ma duniya ko mu gaya ma jam'iyyar APC cewa wallahi tallahi Tsafe akwai matsala a yanzu. Amma ita matsala ko lokaci ana iya kira domin a gyara. Matsaloli suna nan sun mu yanzu da ake kallo, dakta, kamar mu da ake kallo kila mun kirkiro da ƙungiyar wake shinkafa ake ganin mu ne matsala. To ba mu an matsala ba, duk mu mun bayyana ma duniya ga halin da muke ciki. Mutane na nan da su ake shigewa ɗaki, da su ake maganganu, kuma wallahi billahi su a matsalar jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe. Amma dai lokaci bai ƙure ba, ko yanzu ana iya zuwa kila akwai gyaran da za a yi ya zamanto jam'iyyar APC ta riga ta zamo ɗai. Ban son in akwai wasu matsaloli da ban son in bayyana su. Kowa ya san matsalar jam'iyyar APC ta ƙaramar hukumar mulki Tsafe.
Yanzu bari in hito ma da
Wannan wanda mutanen da ake kallo da matsala a jam'iyyar APC ta mulki ta Tsafe, a jam'iyyar ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, idan sun sauke daga matakin da suka hau sama na cewa ba su iya Magana da mutane, ba su iya neman mutane, ba su iya alfarin mutane, sun dawo ƙasa suka nemi mutane, wallahi jam'iyyar APC za ta zauna lahiya. Amma ko gobe idan mutanen nan suna nan sun riƙe cewa ba su iya ganin kowa, ba su iya mutunta kowa, ba su iya kallon kowa, wallahi tallahi mutane kam yanzu kan mage ya waye. Tsakanin da Allah da Annabi babu wanda zai yi wani dan wani.
To yanzu ina so in tambaye ka, in za a nemi shawararka, waya wace hanya za a bi a kashe siyasar gida-gida Tsafe a samu mata jagora guda?
To, Lallai ita ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe kam yanzu dai halin da ake ciki, kashe siyasar gida-gida yana da waya.
A ra'ayinka. Yasa ku ba ku kuna ganin babu mutum guda da ka iya jagoranta APC? Dole kowa sai an ce wanga dan gidan MC ne, wanga dan gidan Marafa, wanga dan gidan wani.
Abun da yasa akwai shi jam'iyyar APC ta ɗauki mataki mataki. Yanzu in ka ɗauko a Sanata Kabiru Garba Marafa, shine za a ce jigo a ƙaramar hukumar mulkin Tsafe.
Shi ya kamata ya jagorance ta a matsayin na high ranking senator.
shi ya kamata ya shi Yawa a matsayin shi shine babba. So ita wannan dakta, ni ban so in ce wani abu.
Ai akwai buƙatar haka, ai magana ce ta siyasa ake.
To gaskiya
don me ai babu local government din da babu yan Abdulaziz?
A ƙwarai da gaske.
Babu inda babu yan Marafa, ba inda babu yan Matawalle, ba inda babu yan Jaji.
To yanzu
Amma me yasa ina zuwa, me yasa su suka haƙura? Me yasa suka haƙura suka dunkule suka zama abu ɗaya don cin nasarar APC, amma ita Tsahe har yanzu ana ririta matsalar da ta jibanci siyasa gida-gida?
To babban matsala ita ce yanzu kamar da kace akwai ɓangaren Jaji, akwai ɓangaren wani ne, lalle akwai.
Kuma wasu ƙananan hukumomi ba ko Ba don sun rabu da masu gidajen nasu ba.
Wasu ƙananan hukumomi babu wannan. Kuma ba Suna nan tare masu gidajen su. To gaskiya maganar baka so in faɗi sai na faɗi.
A, ban so
ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, tsakani da Allah, Wanda ke da wanda ya kamata a ce ya tsaya ya yanke wannan siyasa ta gida-gida ko ya riƙe al'umma sun zama abu guda, shine Sanata Kabiru Garba Marafa.
Ya zaka ce yanke?
To kuma shi an matsalar ita wannan matsala shi Matsalar shi shine akwai waɗanda yake kallo wani sai wani bai son shi, akwai waɗanda yake kallo a'a, dole shi dai dole sai mutanen da yake mu'amala da su, dole sai waɗanda grassroots yaran shi su yake iya mu'amala da su.
To me an matsalar shi?
To shine babban matsala. Wasu da yawa shugabanni na magana cewa wallahi bai da ko lokacin su, bai iya zama da su, bai iya magana da su, kuma shugabanni ne. Ko wani zai kira sanata ya ce wani ya malahi, maimakon sanata ya tsaya ya bincika ya kira wani nan, shin wannan me an ce na yi kaza, me ne maka ko me a dalili haka bai.
To da ta idan shi ya kasa jagorantar siyasar Tsahe ya dunkule ta, me yasa su shugabannin nan masu siyasar gidajen ba su naɗa wani ya delegating dinai, a yi delegating dinai domin ya ɗinke muku siyasar ba dole sai Marafan ba?
Abun da Abun da yasa ba su iyawa shine saboda hasada ta yawa. Wani zai ɗauki wani wanda shine kowa duk Tsafe yanzu idan ka je ƙaramar hukumar mulkin Tsafe, idan aka ce wane ne ya kamata, in ka cire Sanata Kabiru Garba Marafa a jam'iyyar APC, wa ya kamata ya rungumi al'umma a ce shi ya jagorance su an tahi, wallahi kowa ya san shi.
Wane ne shi?
Wallahi.
Wane ne shi?
Ina yanzu na huɗu wannan.
Ai, Wane ne shi?
Ra'ayi ba magana ra'ayi ba ne, magana ta gaskiya.
Wane? Ai maganar gaskiya muke. To me yasa shi bai jagorantar dunkule matsalar siyasar Tsahe, sai ma aka dawo yanzu kamar yadda wasu ke zargin cewa shi ka ƙoƙarin fara kata?
To wannan abin da yasa Honorable Aliyu Abubakar MC, ita wannan matsala da wasu ke kullawa ga ƙarƙashin jagorancin Sanata Kabiru Garba Marafa, ita a dalili.
Amma yaron Marafa ne.
In ko ai ƙwarai da gaske.
Kuma shi ya gina shi siyasan.
Kwarai da gaske.
So me yasa bai haƙura ya biyayya gare domin a zama abu guda?
To ai akwai abun da dakta in ka kalla ko mahaifinka akwai bagiran da idan ka kai shi to ya kamata a ce ya baka dama.
Zai ba yanzu ya hana mashi dama, ba kwamishina ba ne?
A kwamishina.
Ya ce mana
Akwai abun da ya kamata a ce wasu da mutane da yawa suna son a'a, dole ita wannan mu'amala da aka yi da Honorable Aliyu Abubakar MC, ba sai na ɗauko tarihi ba na Sanata Kabiru Garba Marafa. Honorable Aliyu Abubakar MC ya mu'amala da Sanata Kabiru Garba Marafa, kowa ya san a waccan tsohon gwamnati mu'amala su ta yanke, kowa shi ma Honorable Aliyu Abubakar MC ya zama
Duk mu ai ka aje maganar tarihi, yanzu sun zama abu guda.
Haka.
Me yasa wani bai hankura wani jagoranta in dai jam'iyya ake nufi?
To
wannan aje tarihi, an san kowa ana iya samun saɓani.
In dai jam'iyya ake Idan jam'iyya Haka ne.
In za a iya shiga tsakanin Marafa da Yari. Za a iya shiga tsakanin Matawalle da Yari.
Idan Haka.
So bai yi tunanin akwai gabar siyasar da ba a iya sulhu ba.
Eh, to ita wannan tsakanin kowa ya san abun da shi mai girma tsohon gwamna da
Na baka misali ne.
Yawa.
In dai ana iya sulhun wa'anga ja'in jat, to ban tunanin gaba LMC ta kai a ce bai sulhu.
Mai girma sanata shi ababba shi ya kamata a ce ita wannan al'amari ya yanke.
Ina isa sulhun da ya kira shi LMC da Abu Doctor an kai kuma duniya ta gani? Me ya wace Me ya wace shi?
Ni Ni da kaina ina cikin waɗanda Sanata Honorable Aliyu Abubakar.
To amma me ya wace sulhun? Don shi Abu Doctor dai sulhun nashi ya yi kuma haƙura ya bi Marafan a matsayin sila na zama wata duk abin da zama kuma yana bi ne. Me yasa shi LMC nashi sulhu ya wace?
Tsakanin da Allah, yanzu ni da nake tarayya da MC ko nake kusa da shi, wallahi ban iya baka dalilin da yasa shi.
Masu kallon mu, a nan zamu je akan wannan tattaunawa wadda muka yi da Shehu Ali Tsafe, shugaban ƙungiyar wake da shinkafa na ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, wadda muka tattauna akan matsala wadda ta jibanci rikicin siyasar APC a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe da kuma dalilansu wanda suka gabata a wannan tattaunawa, da kuma kila hanyoyin da idan aka bi su za a iya kai ƙarshe a dawo a dunkule jam'iyyar APC ta zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. A madadin shi bakon namu da abokiyar gabatarwa ta a Saratu Muhammad da kuma dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asal.
Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.